أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen wato nazari ne game da maganar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullah game da cece kuce da ya taso game da majalisin Dutsen Tanshi, majalisin marigayi Sheikh Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi qaddasallahu ruhahu, wanda bayan fara karatu a majalisin malami Dr. Jamilu Ali Waziri yakan yi abubuwa waɗanda sukan janyo cece kuce a tsakanin malamai, wanda wannan ba za a kalle shi a matsayin wato wani bakon abu ba, duba da kasancewa da majalisin tun farko shi kansa marigayi Al'amur Dr. Abdulaziz Bauchi ya saba mutane da dama. Sai dai kamar da wata mata ta taba gaya min, wata dattijuwa tsohuwa, ta ce aka yi saɓani da Dr. Idris tana cikin masu jarababban sa, irin duk abin da ya shafi Dr. Idris kawai sai ta bi, ko short bidiyo ne ta ci karo da shi na yan TikTok sai ta kalla inda Dr. Idris ne. Ba ta cin karo kamar da ta gaya min da bidiyon Dr. Idris ko ta taba gani kawai ta wuce, sai ta kalla. Tana cikin waɗanda suke masa alwalahu na akan addini. Ala iya halin take cewa aka yi saɓani da al'imam akan wata aba, wata mas'ala, in Allah ya da sai ka samu yafi gaskiya. In kun yi saɓani da shi so 100, da izinin Allah sai ka samu 90 yafi ka gaskiya. Bayananta gaskiya sun yi tasiri a kaina. Al-imam Dr. Idris Abdullahi Bauchi mutum ne baya rikici akan galibi son zuciyarsa. Mafi yawan mas'alolin da ake tattauna da shi mas'aloli da yafi ƙarfin hujja. Gayar abin da wani zai ce ya yi guluwi a mas'ala din daidai da tashi fahimtar, amma shi a wajensa baya kallon wannan guluwi, kasancewa yana da magabata waɗanda suke akan wannan fahimta. Ala halin, karatun al-musannaf wanda Sheikh Dr. Jamilu Ali Waziri ya ɗauko ya ɗauki hankali. Galibi da ya sun dakatar da shi, littafin mujalladi sama da 20, kusan mujalladi 26, wanda malamanmu a majalisai ba shi suke karanta ba. Wasu na ganin cewa ma yaushe za a sauke littafin, wasu na ganin cewa ko za a sauke na ɗalibai suke da kuɗin siyan wannan littafin, wasu na ganin ya bi jadda almasluka, hanyar da magabata suke a ƙasar Hausa, a karanta misali arba'una hadisi a sauke, a tafi riyadus salihina, bulughul maram, a taho kan wasu littafai na aqida irin su usulul thalatha, dama dai yana waɗannan na sani, irin su kitabu tauhid da a sauke, kamar na sai ya karanta aqidatu tauhid, sunan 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 ɗin nan a karance su, ina ji a cikin su ya karanta wani, a dawo kutubu sitta ɗin nan a ɗauko su, ko da na ambaci sunan suna ciki, wasu daga cikin sunan ɗin suna ciki, misali sunan Abu Dawuda, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, Sahih Bukhari, Sahih Muslim masalan, kuma ya faro daga Sahih Muslim da mun ana fara gabatar da kutubu siha akan sauran littafai waɗanda ake musu hukunci. Ala ayi halin, suna ganin bai bi wannan tartibin ba, kai tsaye sai tafi kan wato littafin al-musannaf na al-hafiz Ibn Abi Shayba hafizahullah, wanda yake cike da fatawoyin malamai da ra'ayoyin sahabbai da sauransu, da saɓani ara'ul fiqhiyya waɗanda aka yi saɓani da ijtihadi da sauransu. Suna kallon karanta wannan littafin kamar gama ce da shishigi, wanda waɗanda ya kamata su ɗauko wannan karatun irin su al-imam a Sheikh Dr. wato Muhammadu Thani, Professor Muhammadu Thani Umar Musa, wanda suka koshi da ilimi, suke da si'atul ittila, suka yi tabahuri a shattal funun, suka ainihin kai gaya, ko da ake ba a cewa wani ya kai gaya, amma dai suka kai matuƙa a irin karatun da ake a yanzu a wannan zamanin. Ala iyalin, suna kallon Dr. Jamilu ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Suna ta maganganu, ana ta faɗin abubuwa, yayin da wasu ɗaliban ilimi suka zara ta kubban bibiyarsa sai sun ci saɓilar abin da yake na kuskure. Wanda ya ji ce ko ce na faɗa, na ce ni ma bana goyon bayan saka wannan littafin a yanzu, amma shi likullin wujhatun huwa muwalliha, yana da wata nazara da yake dalilin wannan nazara din yake, wato in na ce nazara ina nufin wata fuska kenan ko ta mahanga. Yana da wata fuska ko ta mahanga da ta sa ya saka wannan littafin. Na san dalili, ba zan faɗa ba. Hatta lokacin da ya zo ya karanta a cikin littafin, aka karanta menene ma daga cikin abin da aka karanta ɗin nan wanda na ce yana sane karanta sunan waye ma, Abu Amr ibn Salah, ya ce Ibn Salah. Ni dai a zato na, a yanda nake kyauta zato, yana sane ce Ibn Salah. Akwai wani sirri da bana so sai na ambata. Bayan ga haka, a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullah ya yi maganganu. Na tsawaita bayani ne akan wannan dan mu fahimci sirrin sabanin. Al-Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullah ya tsokaci game da majalisin. Yana da kyau mu kalli tsokacin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kan wannan batu. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
To waɗannan maganganun da wannan matashin da masu goya baya suke faɗi, sai maganganun suka haifar da wata mafsada cikin malaman ko ɗaliban sunna. Mecece ɓarnar da nake son yi magana kanta? Wasu na amfani da kuskure da ake gani na wannan matashin suna sukar majalisin Dutsen Tanshi.
To sukar majalisin Dutsen Tanshi ba ƙaramin kuskure ba ne. Mutum ya zo yana sukar majalisin Dutsen Tanshi kuskure ne, musamman ka yi shi a alanan. Wannan majalisi ya wa tauhidi hidima, wallahi ba ƙarya ba ne. Wannan majalisi ya wa ilimi hidima, wallahi ba ƙarya ba ne. Wannan majalisi ya kare sunna, ba ƙarya ba ne. Ya yi abin da yake iyawa, kuma ba ma tsarkake Dr. Idris Abdulaziz cewa baya kuskure. A'a, Dr. Idris mutum ne yana cikin kullukum khata'un, yana daidai yana kuskure. Don haka ya koma ga Ubangiji. Mu a wurinmu alkhairinsa ba ma a iya haɗa shi da sharrinsa ko da kurakuransa. Don haka darajarsa a gurinmu tana nan yadda take. Idan za ku iya tunawa, akwai lokacin da Dr. Idris da kansa ya ce ya sa a min raddi, shi ma ya min raddi, ya ce ya sa wane da wane da wane. Ba ni da bakin da zan iya masa raddi, ba ni da karatun nima da zan iya masa nawa raddin, amma na masa raddi, na yi wata magana kan shi. To me yasa? Na kira shi a waya mun yi magana, kila wasu ba su sani ba. Kuma mun yi cewa za mu haɗu a Bauchi, Allah bai yi ba, ya zo nan Abuja muka haɗu. Shine wani bidiyo da kuke gani, na je na same shi mun zauna. Ko da na zo, wallahi azim, Dr. Idris ba yadda bai yi ba cewa in zauna inda yake zaune a gefensa, tunda step step ne, sai na zauna a ƙasa. Wallahi haka muka yi da shi, saboda ina kallon sa uba ne, ina kallon sa malamina ne, ina kallon sa jagora ne, shugaba, tare da cewa yana da kurakuran da ni ban wafaka shi ba. Kai, malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, akwai abin da yake kai ban wafaka shi ba, amma wannan dalili ne dan na saba ma wani malamin sunna, dan nima a gane na yi karatu, sai na fito ina cin mutuncinsa? Wannan shine tarbiya? Wannan ba aiki ba ne na almajiran karatu. Domin misali, shi wancan dan uwa Malam Jamilu ya samu kurakurai, to kai kuma wannan kuskuren Malam Jamilu daban, kuskuren majalisin Dutsen Tanshi daban. Ina fatan ku fahimce ni. Kuma wannan abin da shi Malam Jamilu yake a kai ba lallai ba ne ya zama duk ɗaliban Dutsen Tanshi sun wafaka shi. Kuma ko da sun yi taro akan kuskure, sun wuce kuskuren ne? Shi majalisin an gina shi ne domin alkhairi ko don sharri? An gina shi ne don alkhairi. Don haka in ya samu tuntuɓe, ka zo kuma ka kafa kyamara kai ma kana zagin majalisin, kana gyara ɓanna ne da ɓanna. Amma ba laifi ba ne idan mutum ya yi ba daidai ba a gaya masa. Kuma a nan zan fito mana da wani abu. Ina da maluma a ƙasan nan waɗanda suke taimaka mani, kuma ina jin daɗin taimakonsu, wasu a Abuja, wasu a wajen Abuja. Daga ciki akwai Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari. Azzamfari abu 10 zai saba ma a abu 7, amma kuna nan tare. Ban taɓa zama da mutum mai amanar zamantakewa ba irin Azzamfari. Jama'a, an fahimta? Mutum mai amanar zamantakewa wanda in ya saba maka zaka ji cewa ya saba maka. Inna ma ya atika bi wajahin wahidin, fiska ɗaya ne yake mu'amala da kai. In ko ya wafaka ka, to ya wafaka ka. Da yawa wani abu zai taso ya kira ni ya ce na ji abu kaza kaza da kaza da kaza kuskure ne. Duk wanda ya rasa irin waɗannan dattawa a rayuwar shi, wallahi sai ya faɗi ya kife tun da farkon safiya, ba zai je ko ina ba. Jama'a, mun lura? Mutum na biyu akwai Sheikh Alkasim Umar Hotoro. Sheikh Alkasim Umar Hotoro, farkon alaƙata da shi suka ta aka kai gurin shi. Duk ƙasar nan ban san mutumin da ba a gulma a gurin shi ba irin Sheikh Alkasim Hotoro. Baka isa ka kai wa Sheikh Alkasim Hotoro ka kai mai gulma, je ka gwada. Bari in baka dan gani ya koriji. Jama'a, mun lura? Don wannan yasa yake bibiyan wasu abubuwa nawa. Idan ya gaba daidai ba, sai in ga kiran shi, sai ya ce to lallai na saurari wani clip. Girmama ni yake, ni malami na ne shi, kuma jagora nake kallon sa uba, amma shi kuma yana ganin girma na. Shi na saurari wani clip naku da abu kaza da abu kaza ba ku faɗe shi ba, kaza kuka ce. Wannan gyara sai ya ɗauke shi wani lokaci in je in kwance abin da na kulla na kuskure. Ka duba irin ilimin da Allah ya bashi.
Sheikh Alkasim Hotoro ajiya ce daga cikin ajiya Allah, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Alƙur'anin nan da ka gani haka yake a kansa gyangen gyangen hadisai, yadda ka san ajewa aka yi. Duk abin da ka tambaye shi, yadda ka san abin a rubuce ki, haka zai ta kawo maka shi. Ni yanzu da ka kai ni wata jami'ar ka kashe man kuɗi, gara ka ban kuɗin mota da in je gaban shi in zauna in yi karatu na gaskiya, saboda nan karatu ne za ka yi na gaske, ba karatun takarda ba. Yana daga cikin malaman da Allah ya azurta mu da su a Afirkan nan, ba Najeriya ba, musamman masu magana da harshen Hausa. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, zai kira ne ce abu kaza kuskure ne. Ba su kaɗai ba, suna da yawa. Abin da nake so in ce shine, almajiran karatu, mu bi a hankali, mu bi a hankali. Yau mu ne
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da sabanin majalisin Dutsen Tanshi. Idan kun fahimci karatun maganar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wasu kyauta masa zato ba, wasu ma ba su tsaya sun mai kyakkyawar fahimta ba. Ba yana tabbatar da cewa duk kuskuren da aka yi a majalisin daidai ba ne, ba kuma yana goyon bayan duk abin da Dr. Jamilu ya ko waninsa a majalisin daidai ba ne. A'a, yana kiyasta alkhairin majalisin da kuskuren da suke gani. Bai kamata a rushe majalisin ba, tare da majalisi ne da ya hidimta tauhidi, yake raya aqida, yake karantar da ilimi, yake raya ɗalibai gwargwadon iko, a ce saboda wasu kusakurai da aka samu saɓani a rushe majalisin gaba ɗaya. Wannan magana ta Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ita ce gayar adalci, ita ce magana da duk wanda bai makamance ta ba to ba adali ba ne. Azzalimi ne duk wanda zai zo kai tsaye ya tabbatarwa da majalisin Dr. Idris kuskure na bai ɗaya, kamar da azzalimi ne da wanda zai zo ce sun yi zama duk abin da suka yi daidai ne. Magana ta gaskiya, adalci shine abin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna tabbatar musu da kuskure inda suka yi, tare tabbatar musu da daidan su inda suka yi daidai. Ba a rushe alkhairai da suka rinjaye da wani kuskure da ba wanda aka rinjaya. Ya daga cikin kuskuren da muke ciki a wannan lokacin, muna bibiyar juna, muna ɗauko 'yan ƙananan kusakurai mu rushe gingima gingiman alkhairan mutum. Wannan ya yi rinjaye bayan social media ta yi ƙarfi. Alayi halin, wannan ba mas'ala ce wacce take mai girma, mas'ala ce basita wacce za a iya fahimtar ta cikin sauƙi. Ba mas'ala bace da take yas'ubu halluha, mas'ala ce sahlatul manal. Amma wasu dalilai na son zuciya da saɓani ɓangaranci ko jin cewa muna da alaƙa saɓani da wani, su suke sa dole sai an yi abin da ba shi kenan ba. Da aka shawarar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ababen duba ne. Ina haɗa ku da Allah, tsakaninmu da yan ɗariƙo a yanzu, shin ba saɓani ne mafi girma ba da ya shafa aƙida? Me yasa muke kau da kai a wasu abubuwan? Saboda mun haɗu da su abubuwa da dama. Ko ba komai dai, in ka ga ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a, za a ce ɗan uwanka ne musulmi, amma ba za a nuna Kirista ko fasto na coci a ce malami ne na addini irin naka ba. Ba za a ce kuma addinin kuɗi ba. Kamar da ba zai yiwu a ɗauko mai bautar gumaka mai addinin Hindu a ce addinin kuɗi ba. Amma duk inda kuka yi da saɓani waɗannan Shi'a, ɗariƙa, za a ce naka ne, saboda kuma haɗa abubuwa mafi yawa. Ko da kun yi saɓani abubuwa da yawa, ko da an yi saɓani abubuwa da yawa, musamman usul na al-Islam, duka an haɗu akan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tare da saɓani wajen fahimtar haka, inda wasu daga cikin sufaye ma suka zame suka faɗa cikin abin da ba shi kenan ba, wanda waɗannan muna kallon su a matsayin ma kamar ba su ce komai Allah, wannan ba a magana waɗannan, wannan kafirai ne. Muna magana sufayen da ba su da wannan aƙida. Ala halin, in har za mu musu kara mu fahimci juna da su saboda mun haɗa akan abubuwa da yawa manya manya, domin zai sa ɗan Ahlus sunna ba zai ɗan uwansa ɗan Ahlus sunna akan kuskuren da ya tare sun haɗa cikin abubuwa manya ba. Magana Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna magana ce da take akan daidai, ina goya masa baya, kuma dama can akan wannan tsarin aka san shi. Misalan da ya kawo na sabaninsa da marigayi Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi misalai ne a fili. Ba zan manta sanda ma Dokta, Allah ya ji kansa, ya wata huɗu ba yana cewa wani mutum dan cakurkuri, ma'ana yana nufin shekarunsa kamar ba su kai abin da yake ba, da sauran maganganu waɗanda ya akan Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Amma daga baya kaga yana ina ganin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna bai ya faɗi komai akan sa ba sai alkhairi. Ba na ji dakta ya bar duniya suna da saɓani a tsakaninsu. To saboda haka yana ba da shawara, ya kamata yan uwa Ahlus sunna su sassauta, su bi abin da za su bi. Na san za a yi ta tambaya ta wata ila yan comment section, wasu za su ce ka ce akwai wani sirri da yasa ya wancan ya wannan. Ina nufin Dr. Jamilu, wani sirri ne? Ta iya daga majalisin Dutsen Tanshi za su so su san wani sirri ne. Na'am, ni na san sirrin, amma ba zan faɗe shi ba. Wani da ce waye kai a majalisin, a bai shafi kasancewa da dan majalisin ne ko ba dan majalisin ba, a kawai yana da alaka ne da me ka sani. To kuma na riga na sani, ba na buƙatar sai na faɗi, illa an yuhata bi Allahul musta'an. Wannan shine ƙarshen tsokaci na. Ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.